Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda muke faɗa muku ko da yaushe, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan mako muka karɓi bakuncin Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo. Kamar yadda wasu ku suka sani, gogaggen ɗan siyasa ne mai tsohon tarihi tun tale-tale, wadda ya riƙe mukamai da dama a fage na da'irar siyasa da kuma sha'ani na mulki. A baya can ma ya kasance shugaban hukumar daraktoci na cibiyar binciken fasahar masana'antu ta ƙasa, wato wadda take Oshodi a jihar Legas kenan. Kana ya kasance kwamishina a gwamnatoci daban-daban, akalla zamanin zangon mulki wajen uku zuwa huɗu, wadda na san idan ya zo gabar faɗin takaitaccen tarihinsa za ku ji wannan. A kafin nan, Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, Azumi Gwarzo, a bisa ga al'adar shirin mukan bayar da minti 5 zuwa 10 na farkonsa.
Na'am.
Domin baƙonmu ya gaya mana kaɗan daga cikin tarihi na gwagwarmayar siyasa tun daga lokacin da aka fara ta zuwa yanzu.
To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon mu na muna gaisuwa, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Dan Azumi Gwarzo. An haife ni a garin Gwarzo a 2 ga watan 4 1961. Na yi makarantar firamare a Gwarzo, na tafi Gama Secondary School Gaya. Na yi sakandare, na dawo gida, na shiga hidimta wa iyaye daidai gwargwado. Sai na riƙa haɗa wannan hidima da karatun ƙashin kaina, wanda sai daga baya gaskiya, bayan an yi gwagwarmayar siyasa, na ma zama kwamishinan muhalli, kwamishinan ciniki da masana'antu wallahi na samu. Sannan na shiga jami'a ne karatun Advanced Diploma Public Policy and Administration. Bayan haka kuma na yi postgraduate diploma Public Policy and Administration, sannan kuma na karanta Masters in Public Policy and Administration. Sannan na je makarantar Kuru ta Jos, na yi wani course na wata 4. Sannan na je Lagos, Badagry, wata makaranta ta ASCON da ake cewa Administrative Staff College of Nigeria, Lagos. Ita ma na yi course, na samu certificate akan kwantar da rikici da samar da zaman lafiya. To a ɓangaren siyasa kuma, alhamdulillahi, akwai mukamai na naɗi, akwai mukamai kuma na zaɓe. Na zama shugaban CPC rusasshiya na jiha, na kuma riƙe mataimakin shugaban PDP na jiha, na kuma abubuwa da dama gaskiya. Saboda haka daga baya aka shiga gwagwarmayar siyasa, na yi takara kashi-kashi. Za ka sha mamaki, minista na gidaje kwanan baya da aka saukar da shi, Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, muna tare, shine mun director general a takarata ta farko lokacin Gwarzo, Kabo, Ƙaraye, Shanono suna haɗe. Ya min director general na shugabancin ƙaramar hukuma da na nema, Allah ya sa ba a samu ba. Kuma za ka sha mamaki, har ila yau kwamishinan shari'a na yanzu, Barista Dederi, shi kuma shi mun coordinator na ɓangaren gundumar Ƙaraye. Alhaji Amadu Kabo, ƙanan Sanata Barau Jibrin, shi ya mun coordinator na ɓangaren Kabo. Akwai wani bawan Allah ana ce da shi Magaji Liman Shanono, ya rasu, shi ya mun coordinator ɓangaren Shanono. Haka muka yi wannan gwagwarmaya. Gaskiya ita ce fitowar farko. Daga baya muka taho nan Kano, aka kira mu, Ismail Muktar Mai Biskit ya gayyace mu, muka yi gwagwarmaya, muka yi takara, ya samu ya ci zaɓen shugabancin jam'iyya na jiha. To daga baya aka rusa wannan tsari lokacin National Secretary na ƙasa Alhaji Usman Alhaji ne. Duk wannan magana ɓangaren NRC ne. Amma waccan takara da muka yi ta Gwarzo, Ƙaraye, Kabo, Shanono suna haɗe, independent ce, babu jam'iyya. Sai dai mutum ya tsaya a ƙashin kansa, a martaba kansa, a bahi lambar da ita ce kamar lambar da za a zaɓa. Ni sai aka bani lamba 3, duk wanda ya zaɓi lamba 3 ya zaɓe ni.
Wallahi an yi aiki, an yi aiki, na ji daɗin wannan aiki. Wani hani ga Allah baiwa ne, ba samu ba, amma ashe Allah ya aje abin da ya fi wannan daga baya. Daga wannan takarar kawai sai gani kuma a ofis na zama kwamishinan ciniki da masana'antu. Kabiru Gaya ya zama gwamna, dan dama ni ne coordinator sa. To kuma a lokacin da aka rushe wancan shugabanci saboda rigima ta da aka yi da Ismail Mai Biskin da shugabanci na ƙasa, an sa ne mataimakin kantoma, da yake sun turo kantoma. Abin akwai sha'awa, akwai biyayya dan uwa. Ba wata rigima da ake yi, komai tsari ake yin sa. Wallahi gwamna sai shugaban jam'iyya ya kira shi, sai ya je da gudu. Lokacin jam'iyya ce uwar kowa, irin abin da ake cewa supremacy of the party, loyalty to the party. A lokacin headquarter mu ta jiha ta NRC tana Bacirawa, ina yawan faɗa, wanda yanzu shi aka mayar Gidado, asibitin Gidado. Wallahi yadda ake zaman ofis haka muka yi zaman wannan shugabanci na wannan jam'iyya. Za ka fito tun 9, in kama kara 10, ba za ka bari ba sai 5. Ana ta aiki saboda har akwai administrative secretary. Gaskiya yanzu sai dai a raka kawai, ba jam'iyya ake ba gaskiya, ana dai tafiya a hankali dai. Dan a lokacin
Babu tsarin gudanar da jam'iyya irin na baya.
Babu tsarin gudanar da jam'iyya bisa tsarin mulkin ta da tsarin mulkin Najeriya. Kuma shi yasa kaga yanzu muke ta fama da wahalhalu. Saboda idan na tura mutum wani ofis a wannan lokacin, kan in zama kwamishinan ma, ina mataimakin kantoma, wani Muhammad Aliyu dan Adamawa shine aka turo kantoma. Bala na tura ka wani wuri, sai a maza a ce, "Kuzo, kuzo, kuzo, an aiko daga Bacirawa, ga takarda na Azumin Gwarzo ne. Me ya ce? A cewa ya aika za a aika." Wala sai ka ga yi. Me yafi wannan daɗi? Saboda haka headquarter cike take da al'umma tun safe har dare. An ƙyale ofisoshin gwamnati su yi aiki, haka ya kamata. Amma ba kowa ya tare a ofishin gwamnati ba. Daga ƙarshe kuma ofishin gwamnatin ba aikin kirki, a rasa yadda za a yi da mutane. Maimakon an rantse da Alƙur'ani za a yi aiki, za a kamanta. To wannan dai shine a taƙaice ta ɓangaren siyasa, da yake abin da yawa. Alhamdulillahi, wannan shine dan abin da aka yi daidai gwargwado da kuma yanayin karatu da matsayi na riƙe. Bayan na riƙe wannan kwamishina na ciniki da masana'antu, wata gwagwarmaya ta taso, aka yi wa jam'iyyu rijista, har da PDP tun Group 34. Muka ɗau layi na mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Lokacin murhu uku kake da shi, murhun NPN da na PRP da na Santsi. Mahmud Abubakar Rimi, Allah gafarta masa, Mahmud Wada Dangalan da Musa Gwadabe, Allah gafarta musu. Nan kuma ga ɓangaren Alhaji Aminu Wali, shi Allah ya sa har yanzu yana nan dare. To wayannan guda uku da suka haɗa kai shine aka yi nasara gagaruma a wannan lokacin. Su ne turaku guda uku, don a lokacin haɗa kai aka yi a kori soja. Sun gaji, an gaji da su, su ne wa mutane wakacika ta ina aka saka allon baku allon karɓe. To sai 'yan siyasa suka ji jiki, sai aka haɗu muka yi wannan. Alhamdulillah, aiki ya yi kyau. Kan wannan ku dama ka san an yi wasu ƙananan jam'iyyun irin su DPM haka dai. To kowace mun shiga ciki, layin DPM muka ɗauka, sannan aka taho aka yi Group 34, sannan aka taho aka yi PDP. Allah ya ba Kwankwaso gwamna bisa yarjejeniya da fahimta.
Wace irin yarjejeniya da
Yarjejeniya shine za a yi rabo, kowa yana da haƙƙi, an taho tare. Ai ce da kai murhu guda uku. Wannan ɓangaren 'yan taɓo shi Kwankwaso, ɓangaren Mahmud Abubakar Rimi suna da shugabancin jam'iyya, mariga Yusuf Baita. Sannan kuma za a ba da kujeru, akwai sakataren gwamnati ɓangaren Aminu Wali. Haka dai. To daga baya dai abubuwan aka samu 'yar matsala ta aiwatarwa, amma dai an ci zaɓen, kuma mai girma Ganduje ya zama mataimaki, saboda a lokacin shi ma ya yi takara daga gidan Mahmud Abubakar Rimi. Akwai 'yan takara da dama a lokacin irin su.
Ko shine lokacin da ake magana cewar da aka zo za a yi maslaha, Ganduje ne ya zama ɗan takara, amma ya janye ibarwa Kwankwaso?
To wallahi in ka ji abin da ya faru za ka yi sha'awa. Ni shi sa mutane suna zance, ka san mutum bai san gari ba sai ya saurari ka. Na iya cewa Ganduje abokin Kwankwaso ne, amma ni na san da Ganduje yake taimakon mu, yake taimakawa takarar mu, yana kwamishina na works. Ni ɗin nan na sha karɓar taimako a hannunsa. Lokacin ina da ofis a Taroni, muna buge-bugen takardu da photocopy da sauransu. Mutane ne ba su sani ba. Rigima ta yi rigima, an tattaro zaɓe na primary election. Ni ina Maiduguri Road inda muka buɗe ofis ɗinmu na ɗan takara, ni nake karɓar sakamako. An karɓi ƙaramin hukuma ta kai 38, saura guda shida, sai aka riƙa kankan kan. Da aka riƙa kankan kan, sai Hankali ya tashi, sai mutanen Rimi sai suka fara kwabo da mashin, suna sa waƙa kamar wato Ganduje ne zai ci zaɓen. Sarkin Dawaki ɗin nan da kake gani, Aminu Babba, ya aiko waje na, ya ce me ake ciki? Wata kalmar kaga ba za a faɗa ba. Sai na gaya masa, sai ce kar ku bari mu faɗi, kaza kaza kaza. Na ce in Allah ya yarda. Me ya ce? To me yasa ake murna a gidan Muhammadu Abubakar? Na ce to wataƙila saboda sun ga ana kan kankan ne. Ya ce ba ɓoyen kake ba? Na ce me zan ɓoye maka? Daga ƙarshe dai sakamakon zaɓe daga Tudun Wada da Doguwa da Gabasawa da sauransu suka zo. Wallahi abin da ya zo daga Gabasawa Local Government, ni zan ni ke gaya maka, shi ya taimaki wannan zaɓen, aka ce Kwankwaso ne ya ci. Ka gane ko? To rigima ta taso, Muhammadu Abubakar Rimi da mutane suka ce ba su yarda ba. Tony Momoh shi ma ya mutu, shi aka turo, Chief Tony Momoh. A gidan Rimi aka tahi sama ana dukan tebur, ana maganganu marasa daɗi. Akai akai aka rasa yadda za a yi. Aka yadda a zo a sake zaɓe, saboda ƙuri'a da ta zo daga Gabasawa, in dai ba aljanu ba ne, ina za a same ta? Ka gane?
Ta yi Yawa kenan.
Eh?
Ta yi yawa, an yi aron gizo.
Ai yawa, ana zaton an yi arin gizo. Daga baya ana cikin rigima, wallahi Ganduje ya ɗaga hannu ya ce, "Sir, ina da magana." Ya ce, "Yes sir, me maganarka?" Ya ce, "Kwankwaso abokina ne, in ya ci kamar ni." Na ce a bar masa. Wallahi sai Tony Momoh ya runguma Ganduje.
Allah.
Ya ce, "Na gode, Allah ya saka maka da alheri, a rubuta min report." Rimi ya ce, "Kai kayanka ne zaka bayar? Don me zaka yi mana haka? Ashe haka kake?" Ka gane? To aka dai ba da haƙuri, aka zo aka tafi. Tony Momoh ya ta godiya, ya rubuta report, an yi zaɓe, an gama, Kwankwaso ya ci zaɓe. Daga baya aka ce to a za a baya mataimaki. Wala in ka ga ɗauki da ba daɗin da aka yi kan ya zama mataimaki wannan, sai dai in mun dawo, shi ma wani labari ne mai zaman kansa. Daga baya dai aka ba shi.
Aikin da kace ɗauki ba daɗi ba, sakallo za su so su ji.
To ai kaga mutumin da ya maka haka, idan aka zo maganar mataimakin gwamna, ai ba sai an ja ba.
Gaskiya ne.
Saboda an kwata, ka kwata da ƙyar ko kuma ka ci da ƙyar. To haka fa abin yake. Aka dai samu aka lallaba. To da aka zo ma da aka zo bayan an gama da wannan da ƙyar, sai aka zo sakataren gwamnati. Gidan Aminu Wali shi zai zo da sakataren gwamnati. Gidanmu ne, daga nan nake. Ni ayo aka ba da ni a waccan tafiyar. Amma gidanmu kenan, nan aka same mu. Da ni da Masa'udu aka ce ku ne matasa, kuna da ilimi, ku je ku taimaka wa Kwankwaso. Wallahi haka Aminu Wali ya ce. Aminu Wali dattijo ne. Wallahi dattijo ne sosai, kawai fahimtarsa ne mutane ba su yi ba saboda ba sa kusa da shi. To aka yi wannan, sai aka zo sakataren gwamnati, aka yi ta fama, aka yi ta fama, aka yi ta fama, wanda bai kamata a yi wata jayayya ba. Aminu Wali kawo sakataren gwamnati. Kuma a wannan lokacin a gidajen da ake da su, babu gidan da ya tara 'yan boko kamar gidan Aminu Wali duk Kano. 'Yan bokon da ko a Majalisar Ɗinkin Duniya za su riƙe matsayi. Malam ɗan uwa Gwadabe Satatima, Bashar Mansur, Abubakar Rano, Aminu Baba Ɗan Baffa, ga su nan, ga su nan, Ambassador Mahmud Abubakar Waziri, 'yan boko gidi, ko me kake so Za a iya ba su.
za a iya ba su.
Amma wallahi aka ce ba za a ba su ba, ba za a ba shi ba. To shi Aminu Wali yana da haƙuri. Sai na ce, ranka daɗe, abin nan na Aminu Wali, in wani ake da shi a rai a faɗa masa, wallahi ni zan iya zuwa in ce da shi yayi haƙuri. To a lokacin ga su Usman Alhaji kuma a gidan, kaga ba abin da ba za su iya ba. Wallahi ya ce a'a, shi so yake ba wanda ba ɗan siyasa ba, kada a zo a siyasantar da ofishin sakataren gwamnati. Abin da ya gani kenan. Na ce to shikenan. Daga baya dai na je da hannuna na karɓo CV ta marigayi Ado Gwaram. Na ce to ranka ya daɗe, Ado Gwaram ɗin nan wallahi mutumin Aminu Wali da zai yiwu kai wa Aminu Wali magana ka ce Ado Gwaram kake so, zai yadda, zai ɗan yi surutu, zai ɗan yi faɗa, shi bai da wahala sha'ani. Ya ce a'a. Aka ba Ado Gwaram, aka yi surutai dai aka ƙare haka dai, wato aka taho ana haka.
To amma wannan turka-turka da aka yi.
Sai bari ƙarasa maka wannan.
To.
Sai Yusuf Baita ya samu kwamishina na ciniki da masana'antu. Kuma a lokacin yana chairman, ka gane, na party na jiha. Sai na ce to ranka ga wani abun ya taso, da Allah da Annabi da yadda za a yi shi ma wannan arabu lafiya, Rimi ya kawo maka, tunda ɗan gidansa ne ya zama kwamishina. Ce a'a.
Shi ma.
Eh, na ce to wa ake so? Ya ce Isu Kutama. Na ce ta Isu Kutama ɗan gidansa ne.
Sai aka ɗau Yusuf Kutama, amma ba da sahalewar Abubakar Rimi ba. Nan ma aka yi ta ja da mujadala. Dan uwa Rano, wannan ina ga kamata mu samu lokaci mai zaman kansa mutane su ji, saboda ni gaskiya ina cikin lamarin da ni aka yi tsakani da Allah, alhamdulillah.
To, tambayar da nake so in yi kafin mu fice daga shi din.
Na'am.
Rubutu ne ba a yi ba a ƙarƙashin yarjejeniyar da kuka yi din Ya janyo aka ringa karye
Babu. Babu rubutu. To ai gentleman agreement ake cewa, ai girman da martaba ta isa. Ai ba sai an rubuta ba. Kawai dai aka sai aka samu tun da sanyin safiya aka fara samun 'yan matsalolin da ba lallai a same su ba. Amma wallahi haka aka tafi.
Kenan da kowa ya girmama yarjejeniyar da aka yi ta fatar baki a baya, wannan rigimar da ba za a same ta ba.
Da ba za a same ta ba. Kuma in ka ce da ni tana da asali daga wannan ha'i zuwa yanzu, ka san shi tarihi wani abu ne. Tarihi yana da wani abu mai ban mamaki. Shekaru 30, 40 wani ya har sai ka ga yana ta juyowa, yana tsawo, yana bi kamar sarƙa, saboda wannan abu da ya yi. Ba mamaki abin da kake gani yanzu duk suna da alaƙa da wannan. Eh, shine gaskiyar lamari.
To, cikamakin takaitaccen tarihin nan naka.
Na'am.
Batun kwamishina da ka riƙe a gwamnatoci daban-daban, ka fara da zancen gwamnatin Kabiru Ibrahim Gaya.
Na'am.
Bayan shi, da wace gwamnati da wace gwamnati ne ka samu damar zama?
To, sai na zama kwamishinan kuɗi. A lokacin kasafin kuɗi da ma'aikatar kuɗi a haɗe suke. To ana nan ma sai wani daga cikin kwamishinoni na ma'aikatar labaru, information, sai ya yi tafiya, sai na riko na riƙe ta 'yan watanni. Na san wasu abubuwa a ma'aikatar yaɗa labaru. Shi sa ma bayan da muka ayyana maganar za mu yi cabinet, shadow cabinet, aka yi mana martani daga ma'aikatar yaɗa labaru. Sun ce to ko ma'aikatar yaɗa labarun ba wacce na sani ba ce sadda na riƙe ta 'yan watannin da na riƙe ta. Za mu zo kan wannan. To bayan wannan sai kuma daga baya na tafi ma'aikatar, wata 30 ne a finance, sai kuma na tafi ma'aikatar muhalli. An yi sabuwa, marigayi Ibrahim Kunya ya rasu. Wani girma gwamna ya ce ka je ma'aikatar nan da Allah, sabuwa ce, a gyara ta, a yi mata abin da ya dace saboda sabon guri ne. Lokacin ma tana KNUPDA ta yanzu. To sai na ce ranka dai aikin za mu dawo sakatariya. To ya sahale muka zo block 5 a sakatariya, muka gyara ofis. Ba ni da gyara ba, aiki yakan kama a lokacin, dan uwa. Dare da rana muke shara. Shara ba a yi mata surutu. In ka kwahe ta kawai zaka neme ta karasa, ba sai ka faɗa ba. Kuma tunda zubar da ita ake awa 24, to kamata ya yi aikin kwahe ta awa 24, ba surutu ba. Wallahi da daddare muke shara, muke kwashewa. Muka samo motoci masu tsada da suke shara, su share, su yayyafa ruwa, su kwashe, su je su zubar. An yi aiki a ma'aikatan muhalli. To daga baya
Yadda ake fito da shara haka kuma kuke aikin kwashe ta.
To ai haka ya kamata.
Shi yasa aka ringa neman ta ana rasa.
Wallahi wani malami ya ce da ni, kai baka san aljanu suna yawo da daddare ba, ka je ka hau kan juji cikin dare. To a lokacin wanda za su yi kwanan aikin sharar sai su yi ni suna bacci. 10 na yi sai su fito, ba za su koma gida ba sai an kira a salatu. Mallam dan uwa, sai ka fito ka tadda gari fes. Haka ake, haka ya kamata. A sai kayan aiki, a ba su haƙƙin su masu sharar. Wala haƙƙi kuna na ba su kyauta kyauta, ku taho aiki, ba zancen makara. Da wasu yara ma na ga su ne mana wasa, 'yan siyasa ne, malam dan uwa, sai su ki zuwa. Da ma na yi magana sai suka ce kai mai siyasa da tare da kai kana kwamishina, kai sharar kai sai ka ba mu aikin shara. Sai na ce to kun ga gaskiya ne, yanzu na fahimci na yi kuskure, bai kamata ku yi aikin shara ba, saboda ka san in baka yi haka ba sai ka samu matsala. Sai na kira su na ce a rubuta mun su. Na samu kuɗi 240,000 ko da 40 ne, na ba kowa 10,000 10,000, na ce su je su yi jari su bar mana wannan aiki. Suka yi ta murna a lokacin dubu goma Wa'annan yara, eh.
Su wannan ya fi musu.
To muka ci gaba da aikin gyaran nan, aka yi ta shara, aka yi ta aiki tsakani da Allah. To bayan na yi wannan aka rasa gwamnati, Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya karɓi mulki. Shi ma wannan wani tarihi ne mai zaman kansa. Wallahi ba duba nake ba, duk abin da na faɗa na cewa a gyara, a gyara, in ba a gyara ba za a samu matsala, saboda ni ne daraktan yaƙin neman zaɓe a 99 ɗin nan. Da na so zan iya zama darakta general, sai na ce a'a, a ba Mamudu Baffa Yola, kanin Audu Dawakin Tofa, wanda daga baya ya zama kwamishinan rural, wato karkara. Ka fahimta? Daga baya kuma Kawo Gujiya shi ma ya yi mana wato director general. To muka yi tsari, aka yi aiki.
Waɗanda suka riƙe mana kujeru ko kuma ofisoshi sanda aka yi takarar, taimakon Allah da wannan tsarin shi ya haifar da nasara. Muntari Kwari yana cikin mu, darakta ne na yaɗa labarai. Akwai Adamu Fanda wanda ya majalisar tarayya daga baya, akwai Ibrahim Dan Iya, akwai Safiyanu Daneji, akwai Sani Ƙofar Mata. Haka muka yi wani irin team, wannan darakta, wannan mataimaki, wannan, haka muka yi team, muka yi aikin nan cikin nasara, cikin sauƙi, aka samu gagarumar nasara saboda tsari. To daga baya sai aka yi canjin gwamnati, da girma minista Kwankwaso ya zama ministan tsaro, Kallo kuma ya koma sama, mu kuma muka ci gaba da riƙe wuta a ƙasa. To ban sake samun wata dama ba sai kuma lokacin da aka yi zaɓe, sai mai girma Muhammadu Buhari ya bani shugaban hukumar daraktoci ta binciken fasahar masana'antu ta ƙasa, wato Chairman Board of Directors, Federal Institute of Industrial Research, Oshodi, wacce take Lagos. To a lokacin kuma har ila yau sai shi ma Ganduje ya ce a zo a bada gudunmawa da Allah ɓangaren kasafin kuɗi ɗin nan, a zo a shiga a yi kwamishina na kasafin kuɗi, wato budget. Amma shi ma yana da alaƙa da wanda ke kai ya sauka ya tafi takara. Sai na riƙe ta. Lokaci guda kuma sai na haɗa da aka haɗa mun da shugabancin kwamitin filaye, wato da rabo, rabon filaye na jiha. Yawa, to na da 'yan kwamitin mu. To shi ma wannan aikin an yi shi kuma an ji daɗin yin sa. In ka ji shi ma yadda muka yi abubuwa, ba hayaniya ba, irin wannan an ba wannan fili, an kuma ba wannan double allocation, duk wallahi aka samu daidai. Kano sai ka yi a hankali. To alhamdulillah dai, wayannan su ne irin abubuwan da aka riƙe. Sauran suna da yawa, akwai manyan kwamitoci, akwai abubuwa da dama dai da aka yi a matakai daban-daban. Amma dai an gode Allah ƙwarai da gaske, saboda abubuwa da dama kowane sai ga sabon darasi ne a mai zaman kansa. Eh, ƙwarai da gaske.
To Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, a cikin duk wannan gwagwarmaya da ka lissafo mana an yi, wanne ɓangare ne ka gamu da babban ƙalubale a da'irar mulki da siyasa da ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Kalubalen da na samu wanda ba zan manta da shi ba shine lokacin da na riƙe shugaban hukumar daraktoci wadda take Lagos ɗin nan ta binciken fasahar masana'antu ta ƙasa, wato Chairman Board of Directors, Federal Institute of Industrial Research, Oshodi, Lagos. A lokacin wato akwai manyan mutane da aka haɗa ni da su mai aiki tare da su, kuma ni ne shugabansu. Ɗayansu ma professor ne na lissafi, a professor ne na chemistry, ya yi vice chancellor a Obafemi Awolowo University. Sai ce mu zauna mu karanta aikin nan mu fahimce shi tukunna. Muka zaman kansa zaman dirsha, muka karanci jadawalin aikin da aikin da ake sare zami da area mu da wacce ba area mu ba. Kamar na sani wala malam dan uwa, sai zaɓe ya zo, za a zaɓi sabon DG wadda muka tarar a tenure ɗinta ta ƙare. To nan fa aka yi ta ɗauki ba daɗi, na gaya maka. Wani inyamuri ana ce da shi Mr. Ogu ne ko menene, sai yana so ya zama director general. Kuma a haka shine babban director, most senior a gaskiya. Amma wallahi da muka nemi fayil ɗinsa da takardunsa, sai muka ga jami'ar da ya ce ya yi PhD ta jabu ce, ba ma takardar PhD a Benin, Republic of Benin. Kwatano kenan ko?
Kwatano.
Malam dan uwa, muka tafi muka tura da jami'ai su binciko mana, suka ce gaskiya ya yi rijista, zai karatu, ya yi rubutu na project, amma bai je ya yi defense ba, wato bai ƙarasa ba. Tunda ba a ƙarasa ba ko ba shi da certificate. Certificate ɗin da ke hannunsa a cikin birnin Lagos aka buga shi. Malam dan uwa, zaka tuna kwanan baya gwamnatin tarayya, ministar ilimi Tahir Mamman ya rusa wasu certificate na ƙasashen waje wajen 42,000, zaka tuna?
Sosai.
To mu tun wannan shekarar muka gano wannan, sai yanzu Ana yi.
Cewar ana yin wannan.
To minista ne na science, wato na fasaha, Chief Ogbonnaya Onu, ya rasu kwanan baya. Ashe ɗan garinsu ne wannan iyamurin. Ya matsa akan sai an bashi, na matsa akan ba za a bashi ba. Ya matsa akan sai an bashi, na matsa akan na ce wallahi ba za a bashi ba. Ya kira ni Abuja, muka tafi da members ɗina, ya ce me yasa ka zo da su? Na ce dan me ba zan zo da su ba?
Me yasa kake ganin abin da ka ga dama? Na ce, me ne maka na ganin dama? Ya na ce kai ba wannan, na ce wallahi ba za a bashi ba. Ni kake gaya? Na ce wallahi ba za a bashi ba. Ni ne minista? Na ce kai ne minista. Aikin ba da wannan matsayin ba naka ba ne, aiki na ne. Wallahi members ina suka yi mamaki. Ya kalle ni, in kalle shi, ya daga ɗayan yatsa, in daga ɗan yatsa. Allah ya fitar mun daga tsoro. Wallahi ya ce to no, zan gani. Na ce wallahi ba abin da zan gani sai alheri. Ashe duk wannan abin ana bibiya. Jaridar Punch, ka san a Lagos take.
Haka.
Suna bibiya, suna kuma wato ina burge su. Ashe haka ake, wai kawai sai minista ya baka umarni, kana board chairman ko kana abu. Na ce wallahi ba zan karɓi umarni daga wajenka ba. Yanda Buhari ya naɗa ka, haka ya naɗa ni. Da ina da sa'a ma irin taka, da ni ma na riƙe ma'aikata. Amma na gode wannan da ya bani. Ba za a yadda kake so ba. Saboda me? Saboda bai yi digiri ba. Ya zaka ce bai digiri ba? Muka yi ta tayi. Ya sake kiran mu Abuja, ya ce mun canza shawara. Na ce ba zance ne na canza shawara ba, da na san wani magana za ka yi mana da ba za mu zo ba. Wallahi aka yi ta fama, muka sa ta bayan shi ta zama acting. Ka gane? Saboda ita ba ta da matsala, ita ce a bayansa a seniority. Aka yi ta rigima. Wala ina zaune kawai sai aka yi waya daga Lagos. Mu ne cibiyar Gani Fawehinmi ƙarƙashin shugabancin wata ƙungiya daga America, MacArthur Foundation. Na ce to lafiya? A'a, mun bi sawun abin da kuka yi na rigimar ku da ministan fasaha Ogbonnaya Onu. Wannan abin ya burge mu, za mu sa ka cikin sahun wanda za ku karɓi kyautar yabo tun daga America. Na ce mun gode. Wannan abin kun sani? Sai ai muna bi. Akwai rahoton Punch, yana ta bada rahoto, yana ta sakin. To ka san ba a karanta Punch anan, jaridar Punch. Haka muka tafi Lagos, suka aiko da ticket, suka samar mun hotel mai tsada. Na tafi da babban ɗana, na tafi da wasu daraktocin, muka anshi wannan da takardar yabo da irin plaque ɗin nan, ya sunansa da Hausa, wanda ake bayarwa na shaida, da takardar yabo mai kyau. Ko ka san a wa'anda aka lissafa muka karɓi wannan kyauta har da Baba Gana Zulum na Borno yanzu.
Baba Gana Umara Zulum.
Baba Gana Gwamnan jihar Borno a yau.
Professor, gwamnan jihar Borno.
Tare aka ba da wannan lambar girma, mun gode Allah. So sai na ƙara ƙwarin gwiwa, kada ka ji tsoro amma ka tsare gaskiya. To wannan ba zan manta da shi ba, tunda cewa kai me yafi bani mamaki. Amma suna da yawa, amma dai na ɗauko maka wannan. To na biyu kuma ina shugabancin kwamitin rabon filaye, Land Use and Allocation, tasarrufi, kwamitin tasarrufi da rabon filaye na Kano. Wato aiki ne mai wahala, amma sai Allah ya taimake mu an haɗa ni da ƙwararru, malam ɗan uwa, ƙwararru sosai. Akwai fili guda ɗaya da kamfanoni huɗu aka ba.
To. Gwarama kenan.
Gwarama kenan. Kuma a ciki har da Alhaji Amin Ɗantata. Akwai Skyline University, akwai AY mai kifi, akwai haka a wuri ɗaya.
Fili kwalli ɗaya duk an ce an ba su.
Eh, saboda Girmansa da muhimmancinsa da strategic nature ko location nashi.
shaidar mallaka.
Muka zauna muka tattaro fayilullukansu duka muka duba. Wani fayil ɗin ma ba a same shi ba, me shi ya sa an ɗauke shi. Daga nan muka ce ya kada kansa da baya so a ga fayil ɗinsa. Ba tsoro malam ɗan uwa, kar ka ji tsoro, kaga aikin nan naka, kar ka ji tsoro na Allah kawai, tsoron Allah za ka ji. Manyan mutane, ita kanta permanent secretary Dr. Zainab Buraji kasawa ta yi ta maiwa da gwamna fayil ɗin. Fayil ya gwamna ya kira ni ya nuna fayil, ya ce ka duba wannan aikin da Allah a yi shi. A rasa yadda za a yi. Na ce in Allah ya za a san yadda za a yi. Ai nan da nan kawai muka fitar da mafita, muka faɗi wanda za a ba shine daidai, muka faɗi wanda za a yi wa musaya, haka haka. To wannan ma ya ban sha'awa ta yadda muka yi. Shi kansa wanda ya samu filin ya mamaki, ya ce ashe akwai yara masu gaskiya. Wallahi ba na son buɗe wannan labarin. To shi ma ya ban sha'awa. A taƙaice kenan.
Kuma amma ba a game da ƙalubale na waɗansu su yi maka barazana ko wani abu?
Wallahi ko sau ɗaya. Ai addu'a da ta iyaye da ta yan uwa da ta masoya. Yauwa, wala ba inda na haɗu da wata barazana ko wani abu mara daɗi.
Haka ko wani tashin hankali ko wani abu, ana zaune lafiya saboda ana tsanantawa da addu'a ƙwarai da ko yanzu kan tona sai da na yi walaha na yi addu'a. In da mutane su riƙe addu'a da sauransu, in Allah da Allah zai kare su, saboda ai Allah suke tambaya, kuma shine mai bayarwa.
To Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, akan abin da ya shafi wannan da ya gwagwarmaya taku.
Na'am. Na'am.
Ganin manyan mutane da suka yi mulki a jihar Kano, ka yi aiki da su daban-daban. Wadda waɗanda tauraruwarsu ta fi haskawa a yanzu ba su wuce mutum biyun nan ba, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A baya-baya waɗanda suka gabace ka a cikin wannan shiri, daga cikinsu akwai Baba Impossible, wanda ya taɓa yin maganar cewar duk matsalolin da muke ciki a jihar Kano a yanzu, waɗannan mutum biyun su ne suka janyo. Kasancewar ka yi aiki da dukkaninsu, ka san ɗabi'u da halayen kowa a ɓangare na mulki da sha'anin siyasa. Me za ka iya faɗa na gaskatawa ko aka san haka game da wancan lafazi?
To in ka kalle su, ya kamata a ce uku ne, saboda mutum uku ne suka yi mulkin Kano, kowanne kuma cikin ikon Allah shekara 8. In ka haɗa da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Amma shi baya zafafawa. Shi Malam Ibrahim Shekarau in ka faɗa ya faɗa, sai ya bar wa Allah abin. Wataƙila shi sa bai shigo cikin da'irar ba. Su kuma waɗannan saboda sun yi aiki tare, wannan yau wannan mataimaki, wato wataƙila da ake samun matsala shine idan mataimakin gwamna Ganduje sanda ya yi wa Kwankwaso mataimaki ya ce yassa yassa, ai saboda shi ne gwamna. Amma da za ka tambaya waye mai gidan wani, shine mai gidansa, Ganduje ne mai gida. Abin da muka sani a baya, abin da muka koro a baya. Kuma ita biyayya haka take, tunda ba shekaru ba ne. Za ka ce Ganduje ya yi biyayya daidai gwargwado kuma ya yi haƙuri. Akwai abubuwan da wallahi ko ni ba zan iya haƙurin da ya ba, magana ta Allah, abubuwan da muka gani. To don haka in ka ɗauko su biyu, kowa ya ɗauki shekara 8, kowa Allah ya masa arziki, arziki mai ban mamaki. Ni sai nake cewa to ko shagwaba ce, arzikin da Allah ya musu ne ba su bari a zauna lafiya ba. Amma duk sanda kaga an yi faɗa, tunda ƙarfe 1 ai baya amo. Gaskiya ni na fi damuwa da ko lokacin da Ganduje ya karɓi mulki a wajen Kwankwaso, ba wani abu da ya rusa, wanda yanzu kuma ake ta rushe-rushe, kuma masu alaƙa da laifin kawai Ganduje ne abin komai kyansa. Ni na so a ce abu mai kyau a tafi da shi, abu mara kyau in za a gyara a gyara, amma kar a kai ga jawa mutanen da ba su ji ba su gani ba asara. Yanzu misali, ƙofar mata, tunda kotu ta ce an yi ba daidai ba, har ta ba da diyar biliyan 30, a biya masu kaddara biliyan 30, ba fa zancen diyar rayuka ba tukunna. Kuma gwamnati ta yadda, wannan gwamnatin har ta biya so mun taɓi biliyan 3, za a biya biliyan 27. Kaga gaskiya ne kenan an yi.
Sha nake an zauna an hau teburin sulhu ne an mata alfarma ita biya biliyan 3.
Ita wa?
Ita gwamnatin. Daman ba yarjejeniya suka yi maslaha?
A kotu ce. Akwai wani abu da ake cewa consent judgment. In aka yi hukunci, to wajen aiwatar da shi shine aka ce consent judgment, ku biya su diya. To biliyan 30, to ga uku saura 27. Ai magana ce lafiyayya. Laifi ya tabbata, an yi ba daidai ba, an musu ba daidai ba, in ji alƙali. Saboda sai da ya duba komai. To aka tafi wata kotun a kan rusau ɗin na Daula Hotel, kamfanin Lamash ya nemi biliyan 10. Alƙali ya ce gaskiya ne. Bayan ya bincika komai da komai da komai da komai, ya ce to ba 10 za a baku ba, gwamnati ta biya ku biliyan 8. Haka hukunci ne. Wala dan uwa, a tafi kuma Rimin Zakara a sake yin wannan irin wannan. Kaga da sai a yi hankali. Wai sai bayan da aka gama kuma sai aka kafa kwamiti.
Amma ban manta ba, Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, na taɓa karɓar bakuncin ka tun a gidan rediyo lokacin da muke tattaunawa.
Na'am.
Da kanka kuma ka gaskata cewar inda akwai abin da ka yarda kuskure kuka yi a lokacin da kuna mulki, bai wuci wannan batun na masallacin Idi ba. Saboda akwai gine-ginen da an yi su daga ciki wanda kai kanka ka ce baka goyi baya ba.
Eh.
To ai ko kenan ai kun yi kitso da kwarkwata da za a iya cewa ku ne kuka fara assasa matsalar da ko?
Ai maganar rusa komai. Rusa komai da kowa a wurin. A shine illar. Kuma dai ko mai na faɗa, to na fi kotu iyawa, na fi kotu sani. Tsakani da Allah. Ai kotu dai ta ce kat. Kowa in ya samu damuwa sai ya tafi kotu. In kotu ta hukunci sai a bi. Ai kotu ce ta kawo wannan gwamnatin cikin yardar Allah. A Supreme Court aka rabu.
Ko ba gaskiya ba? Saboda haka a wannan rusau ɗin na Rimin Zakara sai aka haɗa hada kisan kai. Amma
sai aka samu tarzoma dai da ta janyo aka rasa rai.
Amma an rasa rai.
Eh, amma ba za a ce sun yi kisan kai ba su.
An yi rasa rai, an mutu.
Tarzoma, eh.
An mutu. Mutum zai mutu shi kadai ne? Kashe shi aka yi, kashe su aka yi. Kuma kamata a bincike, in harbi ne, waye harbin, don me ya harbin? Ita gwamnati ta ce Jami'ar Bayero ce ta gayyace ta. Kasan laifi mai da ubangida. Ah, to da haka me yasa kuma kowa yake zuƙewa? Ita kanta gwamnati, su kansu civil defense da suka je suka yi aka yi wannan abu da su mara daɗi, ta bakin mai magana da yawunsu cewa Jami'ar Bayero ce ta gayyace su. Kowa so yake yanzu ya nuna ba shi bane. Ita kuma Jami'ar Bayero, iya sani na, ban sani ba ko kai ɗan jarida, har yanzu professor ɗin da yake shugabantar ta, Usman, ba na zaton yayi magana, wanda kuma ya kamata ya magantu, don kowa ya ce shi ne ya jawo ko kuma ya gayyata. Da bai gayyata ba, da bai haka ba. Ai rai, malam ɗan uwa, ai babban al'amari ne. Yanzu fa diyar rai miliyan 40 ne, an ji an ba da miliyan ɗaya ɗai. To kyauta ce wannan, ba za a yi zancen diya ba? Ya kamata a yi zancen diya. Mai girma Ganduje ya je ya yi ta goma shi, ya yi kyauta, ya ba wa 'yan miliyan ɗaya.
Shi yasa Dama kuma ɗin kuka je da shi tsohon gwamna Gandujen don ku nuna kun fi su tallafawa jama'a.
To ko kuma zuciyar taimakon dama ai ba za ka haɗa ba, kai ma ka faɗa wannan amsar taka, ai ka ba kanka amsa. Me ya laifi? Amma riga tsinke jaka, malam ɗan uwa.
Amma a baya can ba ku taɓa zuwa kun tallafe su ba ai sai da wannan abin ya faru. Ba za a ce kun fake da abin da kun yi siyasa.
To ai larura ce ta same su, suna buƙatar taimakon. A rusa wurin sana'arka, wani kuɗin aro, wani kuɗin gado, wani ya sai da gona, wani karo karo. A zo a yi wannan abun wanda za kuma fa wato wurin nan zancen ya kusa shekara 40 ana wannan rigimar. Da an ba a sannu, wataƙila wannan kwamitin da aka ce an kafa yanzu, to da ya bincika. To ita gwamnati da ta ji rusau sai ta riƙa tsima. Ni abin yana bani mamaki, yana ɗaure min kai wallahi. Ba shi ne ƙarshen amsar ba ni a fahimta.
Kai da kanka ɗazu ka faɗa a cikin al'amuran da suka shafi hidindimu na siyasa a baya cewar ai ƙarfe ɗaya baya amo. In ɓera da sata, daddawa ma tana da wari. Baka jin rawar da kuka taka lokacin da kuna mulki, kun yi kitso da kwarkwata da matsaloli kala-kala da suka janyo wannan abubuwan suka faru?
Kamar ina? Sai ka bani misali. Ba wani abu, kawai dai yanayi ne wallahi, kamar kumba kamar katanta, alan dan uwa.
Kamar ya?
To ai wato zuwa aka yi da wata niyya da ni na kasa gane ta. Yanzu misali, mutanen Kano dai ai mutanen Kano ne. Ita kanta Jami'ar Bayero ta al'umma ce. Idan duk waɗanda suka gabata, na ce da kai maganar nan tana da daɗewa, ba su yi abin da aka yi ba sai yanzu. Kuma sai yanzu ita bayan ta yi wannan abin da ta yi, wannan gwamnatin ta kwamiti, to binciken me za a yi mata? Binciken ya kamata a yi kafin a yi wannan. Ai wato al'amarin, hanyoyin da za a warware su suna da yawa. Idan ma dole sai an karɓa, wani sanadi ko ta karɓa da take ganin ya kamata ta karɓa. Amma in ta rusa yanzu, ka je ka ga abin da ke faruwa a Ƙofar Mata. Bayan ma abin da aka yi, wani haƙa rami kuma ake yi yanzu, mutane suna tono ƙarafan da aka binne shekaru 40. Ka san ainihin wannan wurin kwarin Gogau ne. Akwai tsofaffin ƙarafa da shi ake ciko, saboda ya tsohon ƙarfe ba wani abu ake da shi ba. Duk abin da ka sani rami ne, kwari ne, wato ƙorama ce aka cike ta ta zama abin da ta zama. In ka ce wai ƙarfe ɗaya baya amo ko wani abu aka yi, to idan aka yi ɓanna, ɓanna ke gyara ɓanna? Ba ɓanna ke gyara ɓanna ba, gyara shi ke gyara ɓanna.
Ai su tun kafin su zo suka yi wa mutanen jihar Kano alkawari na yaƙin neman zaɓe cewar in suka zo, duk wuraren nan da aka ce fanar ba bisa ka'ida ba, sai sun kwato wa al'ummar jihar Kano.
To yanzu kotu ba daidai ta ba. Gafa kotu fa. Kuma yanzu bari ka ji wani abu. Shekarun jiya nake tambaya wani yaro, sai ke cewa da ni Allah kes kes ɗin da gwamnati take da shi yanzu, da wanda aka yi ƙararta da wanda ta yi ƙara wannan gwamnatin ta Kano, wala ya kusa guda 100. Yanzu abin da aka zo yi kenan.
Ai shi kansa Attorney General Barista Haruna Isa Dederi ya ce suna ma da kyasa-kyasai sun fi 1000.
A'a, wannan dai kwanan kwanan nan da aka zo din, ai wannan yana nufin gadaddu, amma ba wanda wannan gwamnatin ta
Shi ya ce daga zuwansu Da ko su kai ƙara ko a kai su, sun ya tunkari shari'a ta dubu.
To ai sai ya haɗa kuma jihar Kano gaba ɗaya. A wani kitsin ma na wani ne can yana da da'awa wani fili ko wani abu. Wannan kawai masu alaka da irin wayannan abubuwan da ake ne na rusau. Ai shi nake nufi. Saboda haka, malam dan uwa, abubuwan sai dai mai addu'a. Mu da muka ga muna ana maganin ƙaba, kai na daɗa kumbura. Duk shawarar da za a ba gwamnati sai ta kalle ta a wani irin kallo, ko mai kyau ce sai ta ƙi. Duk aikin da aka yi, ko mai kyansa, ba da kyau, ko su fara abin da ba za su gama ba. Yanzu tambayin labarin gada biliyan 15 biyar ta ɗan Agundi da Tal'udu.
Wai kana ganin an yi
Yan kwangila sun kwashe kayan sun gudu.
Yan kwangila kuma sun kwashe kayan?
Ka gansu ana aikin? Sai wuri ya zama ma makurɗaɗar da aka yi ta cikin Rumfa College ta zama matattara yan iska, suna karɓar mutane. An jawo wannan makarantar yanzu.
Amma wannan aikin sabo da ake, zaka kuma zo da labari cewa yan kwangila sun tattara kayan sun gudu.
Ka gansu ana aikin? Wata nawa ba a aiki. Ka je ka bi ta wurin mana ka gani. Saboda ya tsaya ba kuɗi, amma an ce an ware kuɗin an bayar. To duk wayannan abubuwa, malam dan uwa, sai muka ga shekara 2 an kusa.
Amma irin wannan jinkirin a cikin aiki, ai kuma zamanin mulkin Ganduje an ga dai irin wannan. Ba zai zama
A'a, jinkirin ina gaya maka ne abin da ya sa muka ɗauko wani salo yanzu na hamayya. Saboda mun ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A APC Patriotic Volunteers sai muka ce to bari mu fito da wani abu.
Ai zan je dama tambaya ne akan wannan ƙungiyar taku. Ita APC Patriotic Volunteers ɗin nan da kace ƙungiya ce ai ta 'yan volunteer kishin ƙasa na jam'iyyar APC. Amma sai kuka zo da salo na ƙalubalantar gwamnatin da kuma lalubo inda take da kurakurai don ku yi hamayya, ku a gurin ku hamayya mai ma'ana. Amma gwamnatin ta ce wannan cin dunduniya ne da kuma abubuwa da suka karya ma ka'ida yadda kuke san sai kun yi shadow government ɗin.
To me kake so ta ce in bata ce cin dunduniya ba? Dama cin dunduniya za mu, bumper to bumper za mu.
Oh, ka yadda cin dunduniya?
Laifi ne cin dunduniya? Muka cin duniya, ya za ka gane me ake yi, me ya kamata a yi? Wannan abin fa sunansa bibiya ko kuma basaja ko kuma sa ido dab da dab. Su suka fassara yadda suke so don gani suke yi za a tsorata, ba a san me ake yi ba. Ba za mu janye daga wannan shadow cabinet ɗin ba. Saboda ɗan uwa, in aka ce shadow, ko ɗan firamare ko ɗan sakandare ya san shadow, inuwa. Inuwa ka tana binka, haka ne? In ka tsaya ta tsaya, in ka tafi ta tafi. Haka za mu bi gwamnati kusa da kusa. Shi kenan ba wani abu ne. Amma wai suke cewa wai za mu yi gwamnati guda biyu, za mu yi kaza, za mu yi wai wani ma har da cewa treason ko cin amana ƙasa ko za a yi laifi. Ba zancen wani kuma gwamnati guda biyu ce. Tun yaushe ake da gwamnati biyu a Kano? Yau aka fara?
A'a, gwamnati biyu kuma.
Kana ina ake zancen tsaya da kafar ka ba? In ba tsaya da kafa, in ba rami mai kara mai tsaya da kafar ka ba.
A kuma wannan sai a fassara shi a cewa gwamnati guda.
To ai to kai ka sani, ai kai ka sani ko mai biyu.
Ai da
Sarki biyu kake da shi a Kano. Iya kwarewa ce.
Sarki ɗaya dai wanda doka ta sani ko?
Wanne ne to?
Eh, a'a, tunda dai ai kai zaka faɗa mana.
A'a, kai ka ce ɗaya, wanne ne wanda doka ta sani?
To kuwa kuka sani?
Alhaji Aminu Bayero shi doka ta bayar. Ta ce ai I stand I maintaining status quo.
Doka dama ba ba gwamna ne yake da Ba gwamna ne yake da iko ne ya sa hannu akan doka bayan majalisar dokokin jiha ta gama aiki
Kotu dai magana ake, an tafi kotu. Ai ko me aka yi aka tafi kotu, kowa ƙarƙashin shari'a yake yi. Gwamna biyu kake da shi, jam'iyya ma biyu kake da ita. Kai ka san wannan. Da mai kayan daɗi da mai littafi. Yanzu wannan ƙwarewa ce ta sa komai guda biyu.
komai gwamnoni biyun da kace Gwamnonin guda biyu da waye?
Kafi ni sanin su.
A ai ta jam'iyya gashi ka faɗa.
Kafi ni sanin su, da mai approval da mai ba da umarni, kafi ni sanin su. So da haka abin da nake nufi shine, inda muka ga abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, sai muka fito da wannan tsarin. Kuma wallahi taimakon Allah, ina kan hanya nan ma wani ya kira wani zuwa wajen kaɗin nan. Bari in fara godewa shugaban NNPP ɓangaren mai kayan daɗi. Ana zancen littafi.
Sai sun ce ita ce jam'iyya su.
To Allah barkaji, kai shaida ne, Justice Amobeda na Federal High Court ya yi hukunci akan wannan mai littafin da kake magana. Kusan haramun ne ma ka kira sunanta a yanzu. Mutlaka haramun ne mu'amala da su, dan kotu ta yi hukunci akan jam'iyyar da aka sani ita.
Ita ce mai kayan marmari wadda Sanata Masa'udu Doguwa yake shugabanta a yanzu. Bayan an je Lagos sun yi taron su na ƙasa, an tabbatar masa. Kuma ka sani Masa'udu Doguwa yana tare da manyan mutane masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar, irin su Sanata Kawu Sumaila, irin su Kabiru Alhassan Rurum, irin su Abdulkadir Jobe, irin su ɗan majalisar Dala na tarayya
Sani Madakin Gini.
Madakin Gini da sauransu. Su ne fa yanzu suke magana da NNPP mai kayan marmari. Bayan kotu ta yi wannan hukuncin, ɗan uwa, ita kanta hukumar zaɓe bata san wata jam'iyya da kayan littafi ko littafin digiri ko takardar digiri ko wani abu ba, babu. Wanda haka da Allah in ka ji wani yana cewa shi shugabanta ne a Kano, wani mutumin Dungurawa ne, ni ne kai ma in ya zo hira ba zan yi da shi ba, saboda kada ka shiga ma hurumin doka na kotu. Tunda ga alƙalin na gaya maka, ga kotun na gaya maka, ga kuma matsayar hukumar zaɓe, ga kuma matsayar masu manya a cikin jam'iyyar wayannan mutanen. Ka ga dai taron da aka yi.
Kuma ku dama a gefe da wannan Rigimar kuke ji, tunda kamar ku ake wa aiki ko?
Na ɗaurin aure. Gaskiya Kano suke wa aiki. Dalili, kamata ya a ceto Kano daga wannan hali da ta shiga na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in ƙara godiya ga sauran 'yan jam'iyya da suke mana waya suna cewa za su shigo, dan shi Masa'udu Doguwa jiya a jawabansa nake gani a cikin wayata an aiko min ya goyi bayan wannan tsari namu na shadow cabinet ko shadow government. Duk lauyoyin da suke maganganu, Allah ya taimake mu, ma'aikatar yaɗa labaru sai ta fasa labarin, ta taimake mu ta fasa shi. Wallahi karanta mu ba za mu iya fasa shi yadda baza shi yadda suka baza shi ba. Nan da nan sai BBC suka yi mana waya, nan da nan duk kafafen yaɗa labaru na duniya suke mana waya, ya za ku yi wannan gwamnatin, ya take, ya take? Kuma suke wa lauyoyi waya. Kai waya da Audu Bulama Bukarti, maganar da za ka ji ya ce daidai ne, ba abin da aka yi a kuskure. Kuma ka san dai ƙwararren lauya ne, in ka gara ma international lawyer ne. Muna godiya ga wato lauyoyi na gida da waje da suka goya mana baya. Jam'iyyu kuma suna nan. NNPP mai kayan marmari ta Masa'udu Doguwa a Kano ita ta fara yiwu gaba, za su zo su taya mu, malam dan uwa.
Ma'ana za su shigo APC?
A za su shigo wannan aikin. Ana zancen aiki, kana zancen wannan ya fi ƙarfin ma jam'iyya, ya fi ƙarfin ma APC. Karɓar Kano Ai karɓar Kano sai an yi aiki gagarumi.
Ya fi ƙarfin jam'iyya gaba. Wato kun yadda cewar sun zo sun kafa fuka-fukai za su yi wahala turewa kenan.
Ba za su yi wahalar turewa ba ne.
To gashi ka ce karɓar Kano sai an yi aiki to.
To ai aikin shi muke yi ta yanda maimakon barandami ne da gariyo. Kai ka faɗa ka ce siyasar aƙida da siyasar zaman lafiya da siyasar tsari da doka. Don sun ce za su taya mu, sai mu ce a'a, wallahi ba mu san za su to su taya mu ba, wallahi ba mu san abin zai samu karɓuwa yanda ya samu karɓuwa ba haka. Dan uwa, Allah ya ji kan Baba Danti, ba dan ya mutu ba.
Ba Halilu Danti.
Baba Halilu Danti. Ka fahimta? Ƙwararren ɗan siyasa ne. Duba yadda ya riƙe ma'aikatan nan ta yaɗa labaru. Duba yanzu bayan an kore haka kurin korar kare, duba abu da ke faruwa. Wani a wurin ya To koren mece ce?
Ba a ce kore kare. A'a, an dai can da wai ka san akwai girma da shekaru, mafi yawanci irin wannan aikin yakan yi musu nauyi.
Cewa da kai masa nauyi, yanzu wannan kankanta ce ta sa aka yi ake wannan aika aikar a ma'aikatar. Takardar da ya aiko ko kuma ya rubuta a matsayar join da kwamishina na yanzu ba Comrade Waya, ita ta ba mu mamaki. Kamar wato bai zauna ma ya tattauna da ma'aikatansa su fitar da dan wanda fa yake kwamishinan labaru madubi ne na gwamnati, wanda yake kwamishinan labaru maƙogwaron gwamnati ne, wanda yake kwamishina na labaru ko PRO a wani wuri zuciyar gurin ce. To ka zo ka yi wasu maganganu wanda mu ba sai mun ba da amsa ba. Amsar da lauyoyi suke bayawa wallahi ta ishe mu, amsar da masana suke bayarwa ta ishe mu, amsar da jami'ai a jami'o'i, farfesoshi suke bayarwa ta ishe mu, har da wani ma'aikaci a ma'aikatar lauyoyi ta ƙasa. Wallahi mun gode Allah. Ba abin da muka yi na kuskure, muna kan layi. Kamata ya yi a wannan tsari a bibiyi gwamnatin nan sau da ƙafa.
In sun gyara, haka ake so.
idan har Eh, idan har kun yi abu kamar yadda ka faɗa da kyakkyawar niyya don kishin jihar Kano da ci gabanta, me zai hana kuma ku haɗa aikin har da gwamnatin tarayya ita ma ku riƙa yi mata irin wannan bibiyar don kishin ƙasa da ci gabanta?
Ba daidai ba ne wannan.
Me yasa?
Yadda ake yi shine salo ne na adawa. Ba na adawa da Saurara ka to, in sun zo, nace da in sun za su zo za su taya mu, za mu ce a'a ne?
To ai ku kun ce abin ya wuce jam'iyya.
A wallahi ba gayya muka yi ba. Cewa suka yi za su ai tsarin nan fa yayi nisa, an kusan fitar da mutane da za su yi wannan aikin. Sai muka ce a saurara tunda akwai masu buƙatar su zo su yi mana aikin balantiya. Ai karɓa abin ne ya ba mu sha'awa. In an karɓa sai mu ce a'a, ku tafi, za mu iya. Abin jama'a ne. Kuma ko iya nan aka tsaya, dan uwa, an samu nasara gagaruma a wannan aiki.
Amma ita inda take da nata kurakuran shikenan babu yadda za a iya yi ko a kalubalance ku kenan?
Ban gane ba.
Gwamnatin tarayya ta fuskar gudanar da
To hanawa muka yi? Hanawa muka yi? Wanda zai kalubalanta ya zo ya kalubalanta. Amma dai kai shaida ne, yanzu nan ƙasa kan in hau na tambayi buhun masara cewa buhu ₦50,000 mai sai da kaya a ƙasan ka. Na tambayi shinkafa ya ce 68 ko 65. Ya fara sakkowa, abinci ya fara sakkowa.
Amma dai Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, idan za a tambaye ka a hurumi na doron adalci, ba a matsayin ɗan jam'iyyar APC da kake mata hidima ba.
Na'am.
Salon mulkin da kuke yi a matakin ƙasa, ka yadda ba a tafiya daidai, akwai kurakurai masu tarin yawa?
Akwai. Ba a gwamnatin da ba za ta yi kuskure ba. Kawai kai ya yawa, kada a ƙiji, kada a ƙi gani. In ka lura da Tinubu, da abin da ya yi zafin aka ce ba a so sai ce a bari.
Akwai abin da aka ce ba a
Magana harajin nan ba cewa a bari ba, a koma a sake zama a sake dubawa.
Bayan ya zo ya zauna da gwamnoni sun yarda sun amince, yanzu gashi har an ma fara majalisa.
To wannan kuma ya dawo, ashe gwamnoni ne masu kasa ake yi, ake cewa Tinubu ne, saboda su suke amfana daga kuɗin da suke an gazowa. Kuɗin fa da ake ba Kano yanzu, dan uwa, ya ninka, amma babu aikin da ya ninka a ƙasa. Malam, mu dawo mai wannan magana.
Ai rayuwar ta riga ta yi tsada saboda kun riga kun karya darajar naira ko?
To darajar naira dai ta fara kyau yanzu, kai shaida ne. Mai ya fara sakkowa, kai shaida ne. Dama matsalar ka da naira da mai.
Ai har yanzu ko rabin inda kuka same su irin su dawo ma inda kuka same su kusa da nan ma ba su ɗauko hanya.
Masara ta rabu biyu, kuɗin ta ya rabu biyu. Mun sauka ƙasa ka tambaye mai shagon nan. A nan ma kenan, ba ma a da.
Ma'ana lokacin da Tinubu ya zo mulki ai ku bata kai 50,000 ɗin da kace an gaya ma yanzu farashi.
A'a, 90 ce ma zuwa 100, amma yanzu ta dawo 50.
Lokacin da Tinubu ya zo mulki?
Kwarai, ta kai 90. Saboda haka malam dan uwa, abubuwan da suke faruwa a Najeriya, dama matakan da za a ɗauka wallahi masu zafi ne, kamar karaya ce ko targaɗe, sai an sha zafi sai a samu sauƙi. In dai ka yarda da ni cewa masara da kayan abinci ya sako, to alhamdulillah. In dai ka yarda da ni cewa man fetur ya sako, dama shi fa shine ummul haba'is rikicin nan, da shi da wani abu da ake cewa dala.
Amma fa ₦200 ne fa lokacin da kuka karɓi mulki.
To yanzu fa?
Har yanzu fa ana sai da shi ma 1,000 da motsi har yanzu.
Shi me?
Litar man.
To ai ni dai yanzu da zan taho nan 97, 970 na same shi. Na san inda
970, kaga idan aka cire ₦200 da kuka karɓe shi lokacin da kuka zo mulki, har yanzu naira ɗari.
A to sai ka fara zuwa kan hawan da ya tukuna yanzu ya dawo yana sakwa. Bari ka ji dalili. Sai ake shigo maka da mai da waje, daga waje a gaira ba dalili, a ɗauki ɗanyen manka a fita da shi, sannan wai a tace, a biya kuɗin dako, a dawo maka da shi. Yanzu ga Dangote, alhamdulillah. Yanzu amma ba BUA lasin, yanzu dan Fatakwal ta tashi, yanzu Warri ta tashi, za a zo Kaduna. Wallahi mai zai samu fiye da yanda kake zato, dan wannan ce matsalar. Ai shi fahamin ko laƙanin ko gano bakin zaren ai baiwa ce. Allah ya taimake mu. An sha wuya, ana kan shan wuya, babu daɗi, ba daidai ba ne.
To a gurguje, mece ce makomar jam'iyyar ku ne a shekarar zaɓe mai zuwa? Kana tunanin za ku iya ƙara kai labari?
To na farko, kwanan nan 'yan majalisar tarayya guda bakwai daga Labour Party suka dawo APC, wani ma daga Plateau ya dawo. Kai shaida ne, kwanan nan aka karɓi NPDP a Katsina. Kai shaida ne, gwamnan Delta ya dawo APC, da na PDP ne. Kai shaida ne, gwamnan Plateau ya dawo APC, da na Labour Party ne. Wannan alamar nasara ce, wannan alamar karɓuwa ce, wannan yasa 'yan adawa suka rikice.
To amma talakawa kuma suke ta ɗanɗana kuɗi, suke cewa za su canja?
To ai ba laifi ba ne in sun ce za su canza. Amma abin da nake so in ce da kai, jam'iyyar dai da take tashe, take tafiya, Take garawa, take yayi, APC ce a yau ta dalilin ƙwarewar riƙon shugabancin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake mata. Ran 26 nan in Allah ya dama za a yi zama.
Saboda haka kana da kyautar da san za ku iya ƙara kai labari a shekarar zaɓe.
Cikin ƙudura da iradar Ubangiji.
To amma Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, a gurguje kafin mu yi sallama dan lokacin namu ya ƙare.
Na'am.
Menene abin da ka fi sha'awa ne a rayuwa? Tafiye-tafiye ko karance-karance?
Gaskiya karance-karance da rubuce-rubuce. Da yanzu haka ina rubuta littattafai. Eh, in na zauna ban yi rubutu ba, hannu na haƙiƙa yake. Kwarai da gaske. Shi kuma karatu yana wa 'yanta mutum. Saboda yanzu kaga abin da muka fito da shi, saboda ba taɓa ji a Kano ba, na wannan shadow government, sai suke ganin wai tashin hankali za a yi. Suke ganin waye gari za a yi mu ce ga gwamna mun naɗa. Ai ba haka ake yi ba. Shi azarbaɓi da gaggawa, saboda yanzu zai samu abin da zai samu. Kuma yanzu kasuwa ta buɗe, mun buɗe musu kasuwa, ana ta karɓar kuɗi. Ai ga yana sun tayar mana, suna cewa za a yi gwamnatin shadow government, a ba mu kuɗi mu je mu kare. Ana ta ba su wanda da ba za a ba su ba.
Saboda haka yanzu ko kun buɗe musu hanyar samun ma abinci kenan.
Ƙwarai da gaske, malam dan uwa. Wato ba gwamnati za a yi wa kishiya ba, federal government shine kishiya, amma sai suka fassara mana a haka dan gani suke yi za su tunzura mutane ko za su koro mana jami'an tsaro. Ina yaba wa kwamishinan 'yan sanda na Kano, Salman Dogo, yadda ke tafi da abubuwa wallahi.
Ai dama 'yan sanda an ce a bayan ku suke, ba sa yin biyayya ga
A bayan kotu da gaskiya suke, dan uwa. Ba yadda za a yi kotu ta yi abu kasaran ɗan sanda ya yi ba daidai ba ya yi wannan. Shi yasa ka ji gwamna yana cewa 'yan sanda ba sa tare da shi. Kuma ya kamata gwamna ya ce 'yan sanda ba sa tare da shi, to da wa zai aiki? 'Yan sanda na federaliya wanda harkar tsaro ka cokan yana hannun Allah, yana hannunsu. Duk wanda ka gani yana ɗaura ɗamara da sunan aikin tsaro, wallahi 'yan sanda yake tayawa. Shi sa na je na cewa zai 'yan sanda na cikin gida ko neighborhood security ko wani abu. Ai a hankali dai, kada a ɗaure wa 'yan daba gindi. Already daban nan ta ishe mu. Unguwa ta kai 15 a cikin birni da ba sa iya bacci sai da ido ɗaya. Dan uwa, kai shaida ne, daba ta ƙara ta yi yawa, babu daɗi. Wannan gazawar ita ta sa muke cewa bari mu fito da sabon salo, ko Allah zai sa za su ji, za su gani, za su saurara, za su gyara. Ai fata muke a gyara, ai jihar mu ce, ba jihar wani bace. Amin, amin.
Menene abincin da ka fi sha'awa?
In ka bani wato tuwon saman bita da egusi, to ni kayi mun. In ka bani kofi na ɗora a kai, kayi mun. In ka bani koko da ƙosai, ba abin da ba za ka ga na yi maka ba na walwala.
Kallon ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, wace ƙungiyar kake goyon baya, ko dai ɓangaren nan ba a taɓa?
Ban cika kallon ko World Bank ake ni sai bacci ma ya kama ni. World ana yi misali da Najeriya da wani abu a World Tournament, wallahi. Na ɗan yi wasan dai badminton. Eh, na daɗe na yin sa, na jin daɗin yin sa da sauransu.
To menene muhimmin sako da zaka rufe mana shirin?
Sako na shine mutane su bi doka, kuma gwamnati ta gyara, kuma 'yan uwa su taya mu da addu'a akan wannan niyya tamu da goyon bayan da muka samu daga al'umma da lauyoyi da manyan profesoshi da suke mana waya suna ba mu shawarwari yadda za a yi. Komai zai iya yiwuwa in dai a cikin doka da oda yake. Ba za mu karya doka ba. Muna da tarihin zaman lafiya. Wannan ƙungiyar tamu shekarar ta 10, ta kusa shekara 10, kuma mun mata rijista da CAC, Corporate Affairs Commission. So ba da wasa muke ba. Kuma sannan mun sanar da jam'iyya a rubuce, kuma ta sahale mana. Shi sa ka ji ma mai girma Abdullahi Abbas ya goyi bayan wannan maganar ta wato bibiya ko kuma basaja ko kuma bin diddigin gwamnati. Ba mamaki nan kusa ka ji mun naɗa mutane da za su yi mana wannan aikin, su bi mana sahu a ma'aikatar ciniki, su bi mana sahu a ma'aikatar kuɗi, su bi mana sahu a ma'aikatar gona da sauransu. A zahiri ma daga wajensu ne muka samu, daga irin wannan mutanen da suke aiko mana da bayanai na sirru, muka samu bayanin cewa haramun ne a riƙa mu'amala da shugabancin ko tsagin da kotu ta yi hukunci cewa ba su ne shugabanni ba. Kaga dai dama su national headquarter ta NNPP mai kayan marmari, su Chief Abraham da Felix Morka, sun yi maganar cewa sun dakatar da duk wasu manya a nan Kano da suke kiran kansu manya a shugabancin wannan jam'iyya. Masa'udu ya zama shugaba na jiha na wannan jam'iyya. Saboda haka wani ya kira kansa shugaban ɓarin mai littafi ma haramun ne.
Hamisu Dungura ko Hashimu Dungura ya daina kiran kansa shugaban wannan tsagin, ba daidai ba ne. Kuma sun ba mu shawara, suka ce za su ba mu lauyoyi, za a shigar da ƙara idan ya sake kiran kansa shugaba a bisa wannan hukuncin na wannan kotun ta Justice Amobeda, za a iya shigar da ƙara kotu ta hana shi sake furta magana, saboda da abin da zai faɗa baya cikin hurumi na halacci. Ga kuma hukumar zaɓe ba ta san wannan maganar ba. In za su yi jam'iyya ne, su nemi jam'iyya, in wata za su shiga, su shiga, amma su daina cewa su ne shugabannin ɓangaren mai littafi, babu.
To masha Allahu. Masu kallo, kun ga yadda shirin ya kasance tare da babanmu Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo. Guda ne cikin jagororin ƙungiyar APC Patriotic Volunteers, wato ƙungiyar 'yan volunteer kishin ƙasa kenan na jam'iyyar APC. Bayan kasancewarsa kwamishina a kunshin gwamnatoci daban-daban kamar yadda kuka ji a takaitaccen tarihinsa. Sannan ya kasance shine shugaban hukumar daraktoci na cibiyar binciken fasahar masana'antu ta ƙasa da ke Oshodi a jihar Lagos. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, sai a sallama da masu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, muna godiya.
To Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.